To wannan kuma don an kashe wani sarki aka ta tacce tacce, ai ƙasa ta saba a kashe mutane dama. Ku yi unhwani da abun da za a kashewa nan gaba, a kashe mu kashe ka.
A wani faifan bidiyo da ya bayyana na Bello Turji, wato ɗan ta'addan nan da ya addabi arewacin Zamfara a yankin Shinkafi, ya bayyana yanda ko suke da hannu wajen kisan Mai Martaba Sarkin Gobir na Isa, wanda har yake cewa shi Mai Martaba Sarkin Gobir na Isa me yasa ne ya ƙi yin huɓɓasa ko ya ƙi yin wani abu a lokacin da ake kashe Fulani arɗo-arɗo, wato shugabannin Fulani. Ga masana tsaro dai suna bayyana cewa wannan furuci na Bello Turji na tabbatar da cewa yana da hannu wurin kisan shi wannan basarake. Ko dai ma menene, muna fatar Allah ya muna maganin wannan matsala. Idan yau ka fara bibiyar wannan tasha tamu ta Mai Biredi TV, ka danna subscribing ka kuma danna ƙararrawar sanarwa. Domin kuwa muna da shirarwa na ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, tare kuma da faɗakarwa a kowane lokaci. Mun gode.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi, muna gode ma Allah, muna gode ma Allah da ya kama wannan lokaci, shekara ta 2024 a cikin watan Ogas, yau Juma'a 23 gare shi. Sunana Muhammadu Bello Turji, na fito al'ummar duniya ina maku barka da wanga lokaci da muke ciki. Insha Allahu al'amura na ta gudana ɗaya, wasu su yi masu daɗi, wasu su yi masu zafi. Alhamdulillahi, muna gode ma Allah. Mai girma Sarkin Gobir, Allah ka ji kan musulmi, ka ji kan duk wanda ya riga mu. Amma insha Allahu, ‘yan uwana musulmi, muna tabbatar maku kashe shugabanni ba wani abu bane mai hikima, amma duk shugaban da ya biɗi a kashe shi, insha Allahu zai samu hakan ga. Saboda duk shugaban da ku dai matsayinku yanzu, duk abin da Bello Turji zai faɗa sai a ce adawa ce ta ɗan ta'adda ne, miye miye. Amma duk wanda a wannan ƙasa tamu ya san abin da harkoki ke tafiya, ya san saboda Allah ƙasa ba ta zaune lafiya. Kuma ya sani, ya ƙara ya sani, sai dai ya ƙiya. Shugabanninmu akwai masu sa hannu daga talakawa har zuwa shugabanninmu, kuma na daɗe ina faɗan wannan abun, a zo a bari ƙasa ta zauna lafiya, amma bisa iyawa ta Allah dai har yanzu ba a cimma lokaci ba. A saboda haka nake tunatar da ku ‘yan uwana musulmi na faɗin duniya baki ɗaya, ku ba unhwani da mutuwar Sarkin Gobir, ku yi amfani da musulmin da aka kashe wannan ƙasa, babba da yaro duka jininsu na musulmai ne aka kashe. Ku bar unhwani da wannan da ta faru ta ƙare. Ku yi unhwani da abun da za a kashewa nan gaba, a kashe mu kashe, kaga kuma wannan abu abu bane wanda ba mai kyau bane. Yanzu akwai wasu mutane da gwamnatin Sokoto ta ɗauko ta kawo a ƙaramar hukumar mulkin Sabon Birni da Isa. Yanzu tunda ana magana an kashe Sarkin Gobir, ‘yan ta'adda sun kashe shi, arɗawan da ya naɗa shi Sarkin Gobir gaban shi aka kashe su sama da arɗo 11. Akwai inda aka dafa su da ruwa, akwai huɗan da aka yanka da wuƙa. Kuma zan kawo bidiyo ƙarƙashin na Sarkin Gobir. Me yasa matsayi ne lokacin da yana yana hakimi bai fito ya ce abin da aka wa waɗannan Fulanin dattawa na tare da shi ba gaskiya ba ne? Yanzu ka dubi ƙaramar hukumar mulkin Sabon Birni, in ka hau daga Maiduguri za ka wuce, in dai kai ba Fulatani ne sai an yanke ka. To wannan kuma don an kashe wani sarki aka ta tacce tacce, ai ƙasa ta saba a kashe mutane dama. In sun yi niyya sarakuna su gyara ƙasa a bar kashe talaka, wanda suke renawa su ce sun yi ƙarami, bai da ilimi, bai iya rubuta sunan shi ba, amma ya iya so bindiga kuma ya iya halbe mutane.
To kun ji dai daga bakin Bello Turji, ya tabbatar da bakin shi cewa yana da masaniya ko kuma su ne uwa da makarɓiya wajen kisan Mai Martaba Sarkin Gobir. Don haka hukumomi sai su tashi tsaye ganin sun hukunta masu laifi a wannan al'amari. Ko banza shugaban Najeriya a ta'aziyyar da ya gabatar na Mai Martaba Sarkin Gobir Ya tabbatar da cewa za a hukunta duk masu hannu a wurin kisan nasa. Da haka muka kammala wannan shiri, na barku lafiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.